TBWA Niger sun gudu da kuɗin mutane kamar yadda labari ke yawo ta ko'ina. Idan ba ku san menene TBWA ba, wani application ne wanda idan ka shiga a ciki, na farko za a nuna maka cewa ana samun kuɗi ne a cikin shi. Ta yadda ake samun kuɗi a cikin shi, misali za a ce ma a karo na farko za ka saka jika ne ko kuma $100. Bayan ka gama saka su, sai a ce ma idan kana kallon bidiyo ne ko wasu abubuwa can na daban a cikin wannan application, ta nan ne za a riƙa ninka maka waɗannan kuɗaɗe har a ruɓanya maka su nan zuwa gaba. Watan jika da ka saka a farko lokacin da ka fara, idan ka ga cewa an ruɓanya maka ita ta koma jika 5, har kuma ka iya retire ɗinsu ka riƙe su, gashi farko ka saka jika, yanzu kuma ka samu jika 5 a ciki, daga nan ne to sai su riƙe hankalinka. Daga nan ne za ka faɗa cikin wannan application har ya kasance kana gayyato mutane su ma suna shiga a ciki, sannan kana ƙoƙari ne kana saka kuɗaɗenka a ciki a kowane lokaci tare da sa ran cewa za a iya ninka maka su ne nan gaba. Wannan shine tsarin wannan application na TBWA. To amma ya aka yi wannan application da shi ya kasance ne ya yi ma mutane alkawarin cewa za su samu kuɗi ne a cikin shi, za ka saka 100 a ruɓanya maka ita ta koma jika 5? Ta kaka ne aka yi har suka iya guduwa da kuɗin mutane a daidai wannan lokaci, shuru ake shi babu labarin su kenan? Amsa ita ce, da yawa daga cikin matasanmu 'yan Nijar sun fada ne a cikin tarkon wannan application, wanda wannan application ba shi bane na farko da ya taba gudu da kuɗin mutane, amma kaga har yanzu kwakwalwarsu bata wanku ba, hankalinsu bai kawo ba da cewa yaudarar su ce ake ƙoƙari ana yi a kowane lokaci idan ire-iren waɗannan application suna bayyana. Wannan karo ina tunanin cewa da yawa za su ɗauki darasi a cikin ire-iren waɗannan application da ba za ka yi aikin komi a cikinsu ba, sai a ce ma ka saka kuɗinka sai a ninka maka su nan zuwa gaba har ma ka iya retire ɗinsu. Abin da ya kamata mu gane shine wasu mutane ba za su tsaya ba haka kawai su ƙirƙira maka wani application a ce ma wai kana saka kuɗinka a ciki, daga nan za a ninka maka su ne kuma ka iya cire su cikin sauƙi, sannan ka yi amfani da su ka ƙara saka wasu a ninka maka su. Sai ka tambayi kanka, su waɗanda ke bayan wannan application, shin menene ribar su kenan? Menene ribar su ta hanyar ƙirƙira ma mutane application wanda za su samu kuɗi da shi, ba ma sai sun tashi daga inda suke ba, ba ma sai sun yi wani aiki mai mahimmanci ba a cikin wayarsu? Ribar su guda ce, shine bayan sun gama tara mutane, bayan sun samu yardar mutane, bayan mutane da yawa sun samu kuɗi a ciki, sannan an ninka musu kuɗaɗen da suka saka, to a nan ne idan da yawa suka saka kuɗinsu daidai adadin kuɗin da suke buƙata, daga nan sai ka ji su shiru, sun gudu ne da kuɗin mutane gabaki ɗayansu. Wannan ita ce ribar su guda da suke samu a cikin wannan application nasu. Ba zan manta ba, a kwanakin baya, abin ma ina gaba amma kai wata guda ba, lokacin da na fito daga kasuwa zan koma gida, a hanya ta sai na karo da wani abone ɗina a gaban shagon shi. Dama wani lokaci mun saba magana ne a gaban shagon shi. Sai yake ce mini, "Uzairu, ai akwai wani application da suke ba mutane kuɗi idan suka saka." Na ce mishi, "Ashe kakani wannan application yake tafiya?" Sai ya bayyana mini irin misalin da na baku a farkon bidiyo na cewa za ka saka kuɗi ne ko dai ka kalli bidiyo a ciki ko wasu abubuwa can na daban, in ya so daga nan sai a ruɓanya maka kuɗin da ka saka a cikin wannan application. Na ce mishi, "Wane, ire-iren waɗannan application na sha jin su ba ɗaya ba biyu ba, sannan daga ƙarshe za su gudu ne kawai da kuɗin mutane." Ya ce mini, "A'a, waɗannan su da gaske suke." Ya ce mini shi ai ga ma adadin kuɗin da ya samu a ciki, sannan har ma ya yi retire ɗinsu, ya riƙe su ga hannun shi, sannan kuma ya nuna mini sauran kuɗin da gare shi a cikin wannan application. Zuwa dai ƙarshe na nuna mishi cewa duk da haka ka sani cewa daga ƙarshe za su gudu ne kawai da kuɗin mutane. Yana ƙoƙari domin ya tabbatar mini da cewa a'a, application ne na gaske, suna nan ne akan gaskiya. Sannan a cikin maganar shi na gane cewa yana so ne ni ma ya ja ni na fara aiki da wannan application har ya kasance in zo in yi muku magana, in tura ku cikin shi, kuma ku fara amfani da shi, a haɗa mu gabaki ɗayan mu a gudu da kuɗaɗen mu.
Zuwa ƙarshe na ce mishi, wani shikenan, na fahimta. Ni dai abin da zan gaya ma shine ka yi hattara. Wannan application ba za su yi maka aiki banza ba. Ka sani cewa idan suna nan su ma saboda su samu kuɗi ne, ba wai saboda wasu su samu kuɗi da application ɗinsu ba, alhali su suna nan suna kallon su. Na nuna mishi dai cewa kalmata ta ƙarshe, daga ƙarshe za su gudu ne kawai da kuɗaɗen ku. Ya ku matasa 'yan Nijar, wannan ya kasance shine karo na ƙarshe. Duk wani application nan gaba, ko ma wani iri ne shi, da zai ce muku ga adadin kuɗin da za ka saka sai a ruɓanya maka su, kada ka so yarda ko guda. Ka sani cewa ribar su guda ita ce bayan ka gama saka kuɗinka da yawa a cikin wannan application nasu, shine sai su rufe su gudu, ba za ka sake jin labarin su ba kuma. Kenan mu yi hattara. Sannan wannan video ku partage ɗin shi saboda sauran mutane su masu amfana.